Kamar Ahmad Bola Tinubu, abu ɗaya ya kamata ya yi ma sojojin Najeriya. Akwai wani abu da turancin sojoji ana ce mishi marching order, shine sa hannu a takarda cewar ku gama da 'yan ta'adda. Shikenan. Amma ba wai yadda yake zuwa ya mana ta'aziyya ya ce gwamnati za ta lura, za ta ƙarfafa sojoji, duk wannan ba ƙarya ne wannan. Don sojojin ba za su bi wannan umarnin ba. Shine commander in chief of the armed forces. A soja yana ba da marching order ne, sai ya sa hannu a takarda ya ce ku gama da su. To in ya sa wannan hannu a takardan, wallahi ba za su kai wata 3 ba an gama da su. Don sojin Najeriya a duniya tana cikin hukumar sojoji da take da ƙarfi. Kuma duk inda sojojin Najeriya suka je, ba a matsayin runduna ba, ko da ɗaɗɗayansu, wallahi sun yi fice a ko'ina a duniya. Tun 1960s, duk jami'anmu da suka je Sandhurst, shine duk mafi girman makarantar soja a duniya, a Ingila yake. Duk jami'anmu da suka je wurin sun yi fice. Waɗanda suka je Military Academy na Pakistan, gaba ɗayansu, wallahi ba wanda ya dawo da ɗan Najeriya da aka ce ya faɗi. Sun je India, Military Academy na India, sun fito sun zo da lambobin yabo, kuma sun yi peacekeeping a ko'ina a duniya. Peacekeeping ɗin da muka fara yi a duniya tun yaƙin duniya na farko, 'yan Najeriya suka yi fice. Lokacin an haɗa mu aka kira mu Afirka. A yaƙin duniya na biyu, Najeriya da aka kare yaƙin duniya, aka tura sojoji Bama, inda yanzu ake kira Myanmar Republic. Da ana ce masu Burma. 'Yan Najeriya aka tura Burma suka yi peacekeeping, kuma suka tabbatar da zaman lafiyan ƙasa. Lokacin da sojojin Vietnam suka fatattaki America, Afirka aka zo, saboda muke da bishiyoyi da kurmi. Aka ɗauki sojin Najeriya su je su kawo zaman lafiya da daidaito tsakanin Vietnam da sojin America. Kuma sun yi. A Afirka kuwa mu ne uwar Afirka. Ba ƙasar da ba mu taimake ta ba Afirka. Babu. Har Ethiopia. Kaga ita ce dai mafi daɗewar ƙasa a Afirka. Amma mun taimaki Ethiopia. Murtala Muhammad, ba don shi ba, da taimakon Allah, Zimbabwe, Angola, Namibia, South Africa da kuma Mozambique da ba su samu 'yancin kai ba. Murtala Muhammad da kanshi ya ɗibi sojojin Najeriya, ya girka su a waɗannan ƙasashe, ya ce a yaƙi sojojin Portugal da sojojin Germany da sojojin Birtaniya sai an samu 'yanci. Kuma an samu. Ba ƙasar da in dai aka zo Afirka, mu ne giwa, ba ƙarya ba ne, sai dai don lalacewar mu yanzu. Amma ko yanzu wallahi muna iya maganin dauɗa. Shugaban ƙasa muna ƙalubalantarsa ya sa hannu akan wannan marching order, ya ba Chief of Defense Staff. Wallahi ana bashi. Ni ba soja ba ne, amma wallahi sojin Najeriya za su gama da su a wata 3, ba wata 6 ba.